Cikin wancan hadisin gaba ta uku, Annabi sai yake cewa da Abubakar ta yake ba mu labari, sai ya ce wajalasa wa kana muttaki'an. Annabi yana kwance kuma sai ya zauna, sai ya ce wa qawlu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Ku saurara ku ji magana ƙarya da kuma shaida akan ƙarya. Wannan yana daga cikin manyan laifuka. Don haka wannan ba za mu yi magana mai tsawo a kai ba, kamar yadda a episode ɗin ya baya na baya gabata cewa ƙarya ba daidai ba ne ba, tana buɗewa. Annabi ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujur yahdi ila an nar. Ina horon ku, ina jan kunnen ku da yin ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum ne zuwa buɗe masa ƙofofin saɓon Ubangiji, shi kuma saɓon Ubangiji yana kai mutum kai tsaye zuwa jahannama. Allah ka tsare mu. Don haka duk wanda yake son ya tsira daga wutar ya guji ƙarya, duk wanda yake son ya nesa da wuta ya guji ƙarya. Ƙarya babban ɗabi'a ce, mummunar ɗabi'a ce, ba ta da kyau. Mutanen kirki ma kai har a kafirai yanzu, duk zaluncin nan da ake na duniya a da da yanzu, wallahi kafirai ba sa ƙarya. In za su yi za su yi, in ba za su yi ba ba za su yi ba, suna gaya ma kawai abin da zai yi zai yi, ba sa ƙarya, wallahi ba sa ƙarya kafirai. Don haka sun san muninta, mutum zai ce zai yi kuma ya zo bai ba, to ai kaskantacce ne, koma baya kenan a cikin mutane. Ai kwanan nan muna ganin shugaban ƙasar Ingila ya ce shi sai ya fitar da Ingila daga cikin tsarin Europe. Ɗan majalisarsa kuma gaba ɗaya suka haɗu suka ce shi ba su yadda ba. Haƙura ya da mulkin saboda ba zai dawo da maganarsa baya ba, yana kan bakansa, sai ya haƙura da mulkin. To haka suke, haka ɗabi'ar mutane suke. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku dinga faɗan magana wadda take ta daidai, ta gaskiya. In kun yi haka yuslihu lakum a'malakum, Allah zai inganta ayyukanku, zai kyautata ayyukanku. Haka wannan ƙa'idar yau in musulmi sun yi ta Allah zai musu, yau in kafirai sun yi ta Allah zai musu. Musulmai sun ƙi yin gaskiya a rayuwa, don haka ayyukansu ba daidai ba, Allah bai inganta musu ba. Ba hanya, ba asibiti, ba tsaro, ba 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 komai babu. Saboda me? Saboda ba su yi gaskiya a cikin maganganunsu ba. Kafirai kuma yau da suka yi gaskiya a cikin maganganunsu, yuslih lahum a'malahum, sai Allah ya inganta musu rayuwarsu, suna da tituna, suna da gine-gine, suna da hanyoyi, suna da ci gaba. Matsalar wa yaghfir lahum dhunubahum ne, Allah ba zai gafarta musu zunubansu ba. Saboda me? Saboda kafirai ne. Amma in suka dawo musulunci, Allah wannan ka'ida za ta yi aiki a kansu, domin Annabi ya ce al-islam ya jubbu ma qablahu. Shi musulunci yana tabbatar da abin da ya gabashe shi. Kamar yadda wani hadisin ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, wanda ya yi nagarta a cikin kafirci in ya shigo musulunci, to shi yana nan akan wannan ɗabi'ar tasa ta nagarta, Allah zai ba shi ladansa na nagarta yana kafirci. Kaga kenan magana bata canja ba. Fahimci wannan magana bata canja ba. Wanda ya yi nagarta yana arne, mutumin kirki ne, ya kaza ya kaza, ya kyautata, kuma sai ya zo ya tsinci kansa a musulunci. To wannan nagartar da ya yi ta arnanci da waye, ita ma sai Allah ya ba shi ladanta tunda yanzu musulmi ne. Kaga riba biyu kenan. Don haka Allah ya ce ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sai Allah ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Allah ka sanya mu cikin masu bin ka, Allah ka sanya mu cikin masu bin annabinka, Allah ka sanya mu cikin mu'minai masu imani masu aiki nagartattu. Allah ka sa mu farin ciki da rayuwar mu a duniya, mu farin ciki da makoman mu a gobe alkiyama. Allah Ubangiji kada ka sanya mu cikin bayan ka tababbu shakiye waɗanda za su bijire wa ni'imomin ka, waɗanda ba su godiya a gare ka ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muhammadur Rasulullah. La